Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu sharuɗa da ƙasar Iran ta gindaya mai matuƙar wahala, inda dai ta gindaya wa ƙasar Amurka da kuma Isra'ila akan cewa matuƙar suna buƙatar a dakatar da wannan yaƙin, to fa tabbas ya zama musu dole su bi irin waɗannan sharuɗa da ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin Mustapha Khamenei ya gindaya a shafinsa, irin yadda ya buƙaci irin abubuwan da suke buƙata a yi matuƙar idan ana buƙatar sulhu. Matuƙar kuma idan kuma ba haka ba, to fa tabbas za a ci gaba ne da barin wuta, za a ci gaba da yaƙi har sai abin da aka gani. Sannan kuma kazalika dai sai da ƙara jin irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da ƙara kai wasu munanan hare-hare waɗanda suke ci gaba da ƙara tada hankalin duniya, wanda a halin da ake ciki dai ƙasar Iran ta kai wani mummunan hari kan gurin da ƙasar Isra'ila take ƙera makaman ƙare dangi. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki fa yanzu an fara zargi akan cewa fa anya ko ƙasar Iran bata jima ma da mallakan makamin ƙare dangi ba kuwa a ɓoye, inda mutane da dama ke ganin cewa fa ai an riga da an yi sake ma har ƙasar Iran ɗin ta jima da mallakan makamin ƙare dangi, kawai sani ne ba a yi ba. Sannan kuma kazalika dai da kuma irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da ƙara ƙaddamar da wasu munanan hare-hare da kuma wasu makamai masu linzami masu 'ya'ya, wanda abin ke ci gaba da ƙara tada hankalin mutane. Bisa dai masu sauraro, muke so kafin da mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan cewa tawo mai albarka, a dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Da dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da irin sharɗan da ƙasar Iran ɗin ta gindaya. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ci gaba da bayyanawa kan cewa suna gagarumin matuƙar samun nasara a yaƙin da suke yi, sai kuma a ji shi ya ƙara fitowa yana wasu bayanai akan cewa suna buƙatar a dakatar da wannan rigima, ma'ana dai a tsagaita wuta. Irin yadda wasu ƙasashen musulmai ma suka fara nuna goyon bayan, suna goyon bayan ganin an dakata wannan yaƙi, duba da irin yadda ƙasar Iran ɗin ta fara sauya salo, inda ta fara kai wasu munanan hare-hare gurin da ba taɓa tunani ba. Domin a halin da ake ciki fa, ƙasar Iran a jiya da daddare ta yi wasu munanan ruwan makamai masu linzami a cikin ƙasar Isra'ila yadda ƙasar ruwan sama ake yi, wanda ya jikkata gurin da Isra'ila take takama da shi gurin kera makamai da kuma makaman ƙare dangi. Sannan kuma a halin da ake ciki, ƙasar Iran ta ƙara kai wani mummunan hari cibiyar makamashi na iskar gas na duniya baki ɗaya, wanda a halin da ake ciki fa tabbas farashin gas a duniya zai iya ƙara tashin goron zabi, domin daga cikin kaso 100 an illata kaso 17, kamar yadda mahukunta suka bayyana akan mummunar barnan da Iran ta yi, inda yanzu mutane da dama suka fara goyon bayan ganin fa gwara a zo a zauna a teburin sulhu. Sai dai kuma tuni ƙasar Iran ta gindaya wasu sharuɗa masu zafi, wanda ake ganin cewa ba fa lallai ba ne Amurka da Isra'ila su iya amincewa da wannan sharuɗa. Ga dai sharuɗan, sabbin sharuɗan dakatar da yaƙi, kamar yadda jagora Ayatollah Sayyid Mustapha Khamenei ya bayyana. Na farko ya ce tabbatattun garanti masu ƙarfi cewa wannan yaƙi ba zai sake faruwa ba har abada, ba za a sake kai wa Iran hari ba, ba wai maganan a zo a tsagaita wuta ko kuma a'a a yi sulhu kan gaba kan baya ba, a'a, har abadan abadina Isra'ila da Amurka ba za su taɓa kai wa ƙasar Iran hari ba, kuma ya samu ƙarfafar hujja tabbatattu, garanti masu ƙarfi. Sai kuma na biyu, a rufe dukkan sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya gaba ɗayansu nan da wata 6, kamar yadda Iran ta buƙata. Duk wani sansanin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya a rufe su nan da watanni 6. Sai kuma na uku, Amurka da Isra'ila su biya cikakken diyya kan dukkan guraren da aka lalata a Iran da kuma diyyar waɗanda suka rasu. Sai kuma na huɗu, a kawo cikakken ƙarshen dukkan yaƙe-yaƙe a yankin, har da waɗanda ake yi da ƙungiyoyin da ke goyon bayan ƙasar Iran. Sai kuma na biyar, a kafa sabon tsarin doka wanda zai ba wa Iran cikakken 'yanci akan mashigar ruwan Hormuz a hukumance, ba wai sai Iran ta gwada ƙarfi ba. Sai kuma na shida, a kulle duk wasu tashoshin yaɗa labarai masu yaɗa propaganda akan Iran, tashoshi masu alaƙa da iyalan tsigaggen sarki Pahlavi. Matakan farko na dakatar da yaƙi tare da samar da cikakken zaman lafiya kenan. Bayan sun fito a saƙon sabuwar shekarar Farsi na ƙasar Iran da jagora Ayatollah Sayyid Mustapha Khamenei ya sanar. Sai dai yanzu dai an zuba ido ana so a ji wani irin martani shugaban ƙasar Amurka da kuma Isra'ila za su yi akan irin waɗannan sharuɗa, inda mutane ke ganin cewa fa kwata-kwata Amurka ba za ta taɓa amincewa da wannan sharuɗan ba.
Domin Amurka matuƙar idan ta amince da wannan sharaɗan, yana nuna akan cewa kamar fa ta riga da ƙarfinta ya gaza kenan a yankin Gabas ta Tsakiya. Ta yaya za Amurka ta amince gurin kulle dukkan wasu sansanoninta a yankin Gabas ta Tsakiya, alhalin akwai wasu ƙasashen Larabawa da su ne suka amince wa Amurka suka kafa sansaninsu a ƙasashensu? Irin yadda mutane ke ganin cewa kawai dai Iran kwata-kwata ba ta goyon bayan ganin an tsagaita wuta, kuma kazalika Iran ba ta so ta ga an yi sulhu, shi yasa ta fito da waɗannan sharuɗa masu mugun tsauri wanda ta san zai yi wuya Amurka da Isra'ila su iya amincewa. Inda wasu na ganin cewa Iran fa kamar jin daɗin wannan rigimar take yi, domin matuƙar da a ce Iran tana jin jiki, da ta ne ta fito ba irin waɗannan sharuɗan ya kamata gindaya ba, da ta fito ne ta gindaya irin sharuɗan da ya dace wanda al'umma suke ganin cewa za a iya bi. Sai dai kuma a cikin sharɗan an ji Iran bata ambaci ko za ta ci gaba da kera makamin kare dangi ko kuma za ta dakatar ba, inda mutane da dama ke ganin cewa fa tun asali ma ƙasar Iran ta riga da ta mallaki makamin kare dangi, kawai ta ki fitowa ne ta bayyana wa duniya kamar yadda sauran ƙasashe suke fitowa suke bayyana wa duniya akan cewa sun mallaki makaman. Domin mutane da dama na zargi akan cewa ta ya za a ce Iran yau an shiga kusan sati 3 kenan, amma Amurka, ba ma iya Amurka ita kaɗai ba, har da ƙarfin Isra'ila, ƙarfin ƙasashe guda biyu manya waɗanda ake tsoron su a duniya, amma sun gaza kawo ƙarshen Iran har an tafi sati 3. Sannan kuma ita Iran ɗin har yanzu a cikin kalaman Iran babu nuna wani gazawa ko kuma tsoro ko kuma neman a tsakaita wuta. Kullum irin kalaman da suke fitowa daga bakin ƙasar Iran kalamai ne masu zafi da kuma masu tsauri. Sannan ita karan kanta Amurka tana mamaki irin yadda aka kwashi sati 3 ta gaza kawo ƙarshen Iran, kuma har yanzu Iran tana da ƙarfi gurin ci gaba da kai hare-hare, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa har yanzu fa Iran ba su ji a jikinsu ba, har yanzu Iran suna iya kai hari da makamai masu linzami, kuma sannan kazalika suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu nau'ika na sabbin makamai wanda duniya tun asali bata ma taɓa tunanin cewa Iran sun mallaki irin waɗannan makaman ba. A halin da ake ciki, mutane da dama dai sun fara jefa ayar tambaya akan ƙasar ta Iran, akan cewa tabbas fa ƙasar Iran akwai abubuwa da suka taka, domin tun da aka fara rigimar nan Amurka da Isra'ila suna neman taimakon ƙasashe, amma ita kuma Iran har yanzu an ƙyalta ta ƙi ta fito ta nemi taimakon wata ƙasa. Sannan kuma har yanzu tana ci gaba da ƙara gwabzawa duk da ana yi wa shugabannin su ɗauki ba daɗi. Ana tunanin Iran za ta saduda, amma kuma sai aka kamar Iran ƙara tafasa take. Sannan duk waɗanda ake maye gurbin su da waɗanda aka kashe sun mafi waɗanda aka kashe zafi, inda wannan al'amari fa ke ci gaba da tsorata duniya baki ɗaya, irin yadda manya-manyan shugaban da kuma manya-manyan ƙasashen duniya gani suke fa matuƙar idan ba zo an zauna a teburin sulhu ba, wallahi idan aka sake Iran fa nan gaba kaɗan za ta fara kai hare-hare ne gurin da ma ba a taɓa tunani ba, wanda nan gaba kaɗan sai an zo ma an rasa ma ta ya za a yi a samu damar hanyar da za a bi ma a fara tattaunawa da Iran. Domin gashi ta a tun yanzu irin yadda ake ci gaba da kira a zo a yi sulhu, da kuma yadda shugaban ƙasar Amurka shi ma yake ta faɗa kan cewa yana so ya tattauna sulhu da ƙasar Iran, amma bai san da wa zai tattauna ba. Irin yadda aka ji Iran ta fito da waɗannan manya-manyan sharuɗa masu mugun tsauri wanda ake ganin cewa matuƙar idan Amurka ta amince mu sharuɗan da Iran ta kafa, to fi tabbas ƙarfin Amurka zai iya raguwa a ƙasashen duniya. A halin da ake ciki, Iran ta kai wasu hararen makamai masu linzami a garuruwan Arad da Dimona da ke kudancin ƙasar Isra'ila, inda suka jikkata akalla sama da mutum 100. Dimona na kusa da wata muhimmar cibiyar makaman ƙare dangi ta ƙasar Isra'ila. Sojojin Isra'ila sun ce suna gudanar da bincike dalilin da ya sa ba kakkaɓo makaman na Iran ba, akan cewa ta ya za a ce cewa wayannan babban guri, gurin da ƙasar Isra'ila take ji da su a duniya, gurin da ake ji da su a duniya, gurin da makaman ƙare dangi suke, amma har makaman Iran su iya faɗawa a wannan guri. Inda sojojin Isra'ila suka bayyana kan cewa har yanzu suna nan suna ci gaba da gudanar da bincike me yasa makamansu suka gaza iya kakkaɓo makaman da Iran ta harba. Hukumar Makamashi ta Duniya IAEA ta nemi a kai zuciya nesa bayan harin Iran kan cibiyar makamin ƙare dangi a ƙasar Isra'ila a yankin Dimona. Jami'in agajin gaggawa sun ce harin ya shafi ginin cibiyar na makamin ƙare dangi, kuma ɓarnar da aka yi yana da girma sosai. An yi imanin cewa wurin da Isra'ila ke kira cibiyar bincike na makaman ƙare dangi da Iran ta kai wa hari yana ɗauke da makaman ƙare dangi na Isra'ila. Iran ta ce harin martani ne ga harin da Isra'ila ta kai a ɗaya daga cikin cibiyoyin makaman ƙare danginta da ke Natanz. Inda a nan ma mutane suka fara tambaya, shin dama Iran tana da makaman ƙare dangi ne ko kuma a'a kawai barazana ce?
Masu sauraro, lamarin Iran fa a yanzu a da ake ciki yana ƙara dagulawa duniya ne fa lissafi. An rasa gane takamaimai ma me Iran ta ƙunsa. Iran ta bar mutane a cikin duhu, an gaza gane shin da me ma ƙasar Iran take takama ma a halin da ake ciki yanzu. Ana kashe musu shugabanni, amma kuma suna ci gaba da ƙara faɗaɗa hare-harensu. Ana kashe musu shugabanni, amma kuma jininsu na ƙara tafasa. Alhalin an san cewa duk wani yaƙi da ake gwabza, in aka ce an kashe shugaba, to za ka samu fa yaƙin ana ƙoƙarin ne a ga an dakatar da shi a nemi sulhu. Amma ita Iran ana kashe musu manyan shugabanninsu, amma kuma kullum ƙara fito da wasu sabbin dabaru suke yi. Inda wasu na ganin cewa fa kamar ma ci gaba da ƙara kashewa Iran shugabanni, hakan ba ƙaramin ƙara barazana ba ne ga duniya, inda yanzu fa ake tsoron ma kada fa Amurka da Isra'ila su ƙara kashe wani shugaba a Iran, domin an fuskanci cewa kashe shugaba ba kowa ba yake kawo Iran ba, ci gaba yake kawo Iran. Iran ta kuma sake kai hari a gidan Arad, kuma jami'in lafiya na ƙasar Isra'ila sun ce sama da mutum 70 ne suka jikata a harin tare da lalata gidaje da dama. A Dimona kuma sama da mutum 30 ne suka jikata. Isra'ila ta ce za ta yi binciken dalilin da ya sa har aka kasa harbo makamin da Iran ta yi amfani da su wajen kai harin, tare da gargaɗin cewa za ta ci gaba da kai wa Iran hari. A wani sabon gargaɗi, shugaban Trump ya ba shugabannin Iran wa'adin sa'o'i 48 da su buɗe mashigar Hormuz, inda ya barazanar tarwatsa gaba ɗaya tashoshin samar da lantarki na ƙasar Iran. Wannan ba shine karon farko da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke barazanar kai hari kan tashoshin samar da makamashi na Iran ba. A ranar Alhamis ya ce Amurka za ta tarwatsa tashar samar da iskar gas ta South Pars. Ba ta tarwatsa ba, ita Amurka ta yi magana, ita kuma Iran ta tarwatsa makamin, ta kai hari gurin iskar gas na ƙasar Isra'ila, wanda hakan zai iya shafar makaman iskar gas na duniya ma baki ɗaya, domin gurin da Iran ɗin ta kai hari, ana magana a cikin kaso 100, kaso 17 Iran fa ta lalata wannan guri, kuma wannan guri shine yake iya samar da iskar gas a duniya ma baki ɗaya. Kun ga kenan bayan tashin da man fetur yake na goron tashin goron zabi da man fetur yake a duniya, a yanzu haka iskar gas ma zai iya tashi a duniya, inda fa mutane ke ganin cewa wallahi matukan idan ba dakatar da Iran ba, wannan yaƙi da Iran take ba fa iya Amurka da Isra'ila suke cutarwa ba. A yanzu fa Iran ta ɗauko gaba ɗaya saka duniya ne ma a cikin tashin hankali. Shi yasa ƙasashe da dama ke ganin cewa fa Iran tana da ƙarfin da ba iya Amurka ba, Iran tana da ƙarfin da za ta iya yaƙan duniya, ba wai yaƙan duniya da makamai ba, a'a, za ta iya jefa duniya a cikin wani mawuyacin hali. Domin a yanzu gashi an fara shiga yaƙi ya tafi sati 3, Iran ta fara saka duniya a cikin wani hali, inda man fetur ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi duk da irin barazana da irin kalaman da shugaban ƙasar Amurka ke yi da kuma neman ɗaukin wasu ƙasashe. Sannan babban abin mamaki shine yadda ga wasu ƙasashe waɗanda suke cikin mambobin ƙungiyar NATO sun fara nuna ba ruwansu da irin kiran da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake musu kan cewa a zo a haɗa kai domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a farwa Iran. Ƙasashe fa sun fara nuna akan cewa ba ruwansu, musamman ma dai a mashigar ruwan Hormuz, wanda Trump na ganin cewa matuƙar idan ƙasashen duniya sun amince sun tura dakaru, hakan zai iya ba wa Iran tsoro ya rage mata ƙarfi gurin aiwatar da iko da take tunanin tana da shi akan mashigar ruwan Hormuz. Amma kuma ƙasashen duniya, ƙasashen NATO sun nuna wallahi babu ruwansu, inda Amurka ta ce za ta tura dakaru kusan 2,500 a wannan mashigar, inda ta ba wa ƙasar Iran ɗin sa'o'i 48, ma'ana kwanaki 2 kacal, akan cewa su gaggawan buɗe wannan gurin. Inda Amurka ta jima tana wannan gargaɗi da kuma wannan barazanar, amma kuma Iran tana ci gaba da kunnen uwar shegu da irin gargaɗin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke mata. A yanzu fa wasu da dama suna ganin gwara a fasan yadda za a taushe Iran, a lallaba ƙasar Iran, domin fa a zo a zauna a teburin sulhu a san yadda za a samu mafita. Domin Iran fa tana ci gaba da ƙara fito. Iran tana da wasu Amurkawa da Isra'ilawa suna ganin cewa kamar Iran fa tana da wani mummunan ƙuduri dama a kwance, wanda ta kasa samun dama, sai a yanzu ta samu damar da za ta aiwatar da ƙudurinta. Inda kuma suna ganin cewa fa kamar fa masu tausan Iran, masu tsawatarwa ƙasar Iran, masu hana Iran rawan gabar hantsi su ne su Ayatollah Ali Khamenei, kuma an riga da an kashe su. Kenan dama waɗanda suke yunkurin ganin sun taka rawar gaban hantsi ana taka musu biriki, to waɗanda suke taka musu biriki an kashe su. Kuma da aka tashi kashe su, sai aka kashe su ne a wannan yaƙi. Kun ga ya kenan, ba ma yi wa Iran illa ba, suna yunkurin ganin sun aiwatar da mummunan ƙuduri akan ƙasashen duniya, sai kuma aka waye gari cewa waɗanda suke hana su yin abin su aka kashe. To waɗanda suke tsawatarwa don kar a yi su aka kashe kuma a yaƙin. Kun ga kenan abin ya zama biyu, dama suna da wani abu a ransu, sannan kuma an kashe musu shugabanni.
Shi yasa mutane da dama ƙasashen duniya, musamman ma Amurkawa da Isra'ilawa, suka fara koke-koke, inda yanzu haka a cikin Amurkawan da masu riƙe da madafun iko wasu fa sun fara nuna kan cewa babu ruwansu, ba sa tare da shugaban ƙasar Amurka akan irin wannan yaƙi da yake gwabzawa. Haka zalika Kamala Harris ta bayyana kan cewa Trump shi kaɗai yake wannan yaƙi, babu yawun ƙasar Amurka a ciki. Wadda ita ce suka tsaya takara da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wadda ita ce mataimakiyar tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, wanda ta tsaya takara domin takara da shugaban ƙasar Amurka na yanzu Donald Trump, amma ya kada ita. Kamala Harris ta fito ta baranta kan wasu Amurkawa akan wannan yaƙi gadan-gadan da Trump ya tsunduma kansa, inda suke ganin cewa wannan rigima ba fa tasu bace, babu abin da ya shiga tsakaninsa da Iran. Kawai Trump ne yake so ya ga ya nuna bajinta, ya je yake goyon bayan ƙasar Isra'ila domin ƙaddamar da harare a kan Iran. Gashi kuma hararen har yanzu an tafi sati 3 kenan an gaza kawo ƙarshen Iran. Hasali ma Iran tana ci gaba da ƙara girgiza duniya.